Alhamdulillahi ala ihsani, wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuru. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu, annabinmu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi, da alayensa da sahabbansa tare da sauran masu bin sunnarsa har zuwa ranar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai da aikata adalci cikin zancenmu da maganganunmu. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ƙaddara muna daga cikin rayayyu a wannan rana ta Lahadi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya iya mana da dukkan abin da ba za mu iya ba, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Ma'abota haja da buƙatu daban-daban, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ƙaddarawarsa da iyawarsa da ikonsa ya biya kowa hajarsa da buƙatarsa ta alkhairi. Matattu da suka gabata, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, ya musu rahama, ya sanya aljanna makoma gare su tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya inganta mana lafiya, ya ƙare mu da lafiya, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, mana sakamako da mafi alkhairin sakamako shine gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya iya mana da dukkan abin da ba za mu iya ba. A takaitaccen saƙo ne ko in ce nasiha gare mu tare da yin nasiha ga wani ɗan uwa wanda yake ma'abocin kafar sadarwa ne, a ɗan Nijar ne, sunan nashi ne ba zan iya kawowa ba kai tsaye. Ga dukkanin waɗanda suke bibiyansa a TikTok, ya shahara wajen yin abubuwan da suke da alaƙa da kamar comedy haka, da yin wasu abubuwa dai wanda ka iya cewa wani sa'in an ce ka kyautata wa mutum zato, sannan kuma duk abin da mutum ya yi ka duba janibinsa na alkhairi da na sharri. So duk wanda ya rinjayi wani, so sai ka kyautata mai zato a wannan ɓangaren. A mafi yawan abubuwan da yake muna kyautata masa zato cewa yana ɗan yin abubuwa wanda yake kamar na nasiha ne. So amma ya kamata shi ma a zama ana tunasar da shi idan yayi wani abu na kuskure. Kowane ɗan adam mai laifi ne, sai dai mafi alkhairin mai laifi shine in wanda ya yi laifin yake tuba. A yanzu nake cin karo da wani bidiyo nashi wanda ya ɗan saka wani clip na shugaban ƙasar Najeriya, Dr. Ahmad Bola Tinubu, inda yake aikin hajji, daidai inda yake umara. So bawan Allah ya yanko iya wannan wajen kaɗai inda yake cewa suna murna ko wani abu mai kama da haka, Tinubu ya musulunta. Abin da ya kamata mu sani shine kalmar a ce mutum ya musulunta, abin da ake nufi da arne ne kenan, wanda wannan ba daidai ba ne a addini. Bai yiwuwa mutum musulmi ne ka zo ka dinga masa izgili kana cewa ashe ya musulunta. Wannan ba daidai ba ne. Mutanen nan duk abubuwan da za su yi, suna yi ne don su ci mana mutunci mu 'yan Najeriya, su ci wa shugabanninmu mutunci. Kuma su suka fi kowa ƙin irin waɗannan abubuwan. Yau in ɗan Najeriya guda ɗaya ya zo ya faɗi wata magana mummuna akan shugabanninsu, su suke fitowa su aƙiƙice malamansu, wasu daga ciki su zo su dinga goya musu baya, suna nuna abin da suke daidai ne. Don me za a taɓa musu shugabanni? So mu ya za a dinga samun irin waɗannan da Allah jama'a suna taɓa mana shugabanni kuma wai a ce ba za a yi magana ba? Yanzu yau wallahi na tabbatar inda ɗaya daga cikin 'yan Najeriya ne ya zo ya yi wannan maganar, to wallahi za ka samu da dama 'yan Nijar sun zo sun raja a kansa, su ba a ci wa shugabanninsu mutunci, su ba a kaza da kaza. Ko da abin da ka faɗa bai kai wannan ba. Ballantana babu wani cin mutunci wanda ya kai wannan. Ka zo mutum yana a matsayin shugabanmu, shugaban ƙasanmu, wai ka dinga cewa wai ashe ya musulunta, ashe ya musulunta. Wannan wani irin tunani ne kuke jama'a? Wani irin tunani ne wannan kuke jama'a? Haba jama'a. Adawa ba hauka ba ce ba. Kullum muna faɗa 'yan Nijar 'yan uwanmu ne. Kullum muna faɗa 'yan Nijar 'yan uwanmu ne.
Abin da ya shafe su ya shafe mu, abin da ya shafe mu ya shafe su, amma kuma sai a dinga samun wasu wawaye daga ciki, kuma kaga an rasa wai daga cikinsu wanda za su fito su dinga musu nasiha, su dinga nuna musu wannan abin da suke ba daidai ba ne. Ko tsoron su ake ji ne ko menene, Allahu a'lam. Amma suna ana ji ana gani sun yi abin da ya kamata a yi musu magana, ba za a yi musu magana ba. Wannan abun ba daidai ba ne gaskiya. A matsayin shi na shugabanmu, wai har ka zo social media, wallahi rashin ma hukunta irin waɗannan mutanen ne. Wallahi ya kamata ma a fito a hukunta su wallahi. Wallahi hukunta su ya kamata a fito a yi. Draman ya aka yi.